Yaron Allah shi sa hannu nai sai ya tabbata. Ai duk haka aka saba. Baka jin mutane suna cewa mista an ka aiko musu wanga manzo irin su cikin su mai zuwa kasuwa yana cin abinci, su gaba ɗaya son su kai da an aiko musu mala'ika. Ko ga Annabi Muhammadu haka sun kace. Ma hazir rasul ya kullu da'am wa yamshi fil aswaq. Wani annabi na wanga yana cin abinci yana tafiya kasuwa, mu ba iri ne muka so ba. Allah ce iri ne zan tabbatar san muku. To ya kamata mu fahimci bisa hakika ne mauludi da Allah ya sa cikin shekara wani wata ya taho, mu ɗora tuna da rayuwar manzo Allah, mu ɗora tuna da Qur'anin da ya taho da shi. Malam Zakzaky ya ce ga mauludi sa a revolution ƙasar ga ta juya zuwa ga musulunci. Kafin sadda ya faɗi ba mu aza akwai alamun haka ba, illa dai ya faɗi saboda mun yarda da shi. Amma ai ka gani shekara 3 da suka wuce, ranar da za a sa tuta ranar suka taho suka yi harbin ƙare dangi, wanda kuma ya nuna ma alama da suka yi harbin ba a mutu ba, gwagwarmaya ta ƙara ci gaba, ya nuna alama yanzu cikin ƙasar ga babu abin da zai kwanta ya hidda mutane daga bala'in da suke sayawa ga gwagwarmaya. Alama ta nuna bisa hakika ne matsala dai ta yi yawa saboda rabuwa da Qur'ani da rabuwa da hanyar manzo Allah. Yanzu mu diba, kana da labarin yanzu in ka ce ka ta san Gusau yanzu ba irin dorina ba da ko da daddare kana wucewa Gusau, yanzu ana cinikin ka da kasa ana cinikin kuɗi. Ai Qur'ani ta barin ta an kai walau anna ahlul qura amanu wattaqau lafatahna alaihim barakatin minas sama'i wal ardi walakin kadzabu. Da mutanen alƙarya sun yi imani wani iri ba na baki ba, abu uku ka imani. Ko ga risala in ka jibi samar dani ya kawo mana abu uku shi ya haɗa imani, da zaran babu guda in biyu akwai imanin ka bai kammala ba. Al-i'tiqad da zuciyarka ka yadda da la ilaha illallah. Shehu Usman ma a cikin rubutu ne ya kawo mataki uku na imani, dole sai sun haɗu. Zuciyarka ta yadda da la ilaha illallah, wa tantiqu bihil alsina, harshen ka ya furta la ilaha illallah, wa taf'alu bihil jawari, gabanka da ƙawahu da komi su aikata la ilaha illallah. To amma yanzu guda muka yi mun bar biyu, bakin mu ka faɗin la ilaha illallah yanzu in magarba ta yi sai an faɗi ta. Ko da nesa kake in ka jiya sai ka ciki, don manzo Allah ya ce abu halul buhala, wanda duk an mai rowa masu rowa wanda an ka ambatan bai ce sallallahu alaihi wa sallam. Wannan kan sai mu isuwa amma babu aiki. Haka shi yake ya fuhuna bi kalmatai shahada. Mutanen ƙarshen zamani za a waye gari suna furta kalmar shahada amma babu aiki irin nata. Tsakaninmu da Allah ba haka ake ba. Marafinka da ganin jihadi na ɗaukaka kalmar Allah tun tashin ka in shekara 100 kake baka taɓa gani ne ba. Marafinka da ganin ana bin ƙala Allah ƙala Rasulullahi ko sadda Zamfara an kace an shari'a ai mun haɗi tun sannan muka ce ba irin ta manzo Allah ta ba. Don wato da kasa ana gyara gumi a sa shi cikin buhu a ce mai ɗan gwamnati, haka na an kai shari'a a gwamnati kuma ta ta yadda. Mun yi ta haɗi tun sannan wasu suka ce wai hasada ta yaushe na ga shari'a an taho da ita gangariya kuma kuna kiran shari'a ba ku binta. Muka ce ba haka manzo Allah ya yi ta ba. Duk dumu'i wa jima'i da jini da hawaye an kai shari'a. Ko Shehu Usmanu kaka ya yi ta sai an wahala. To yanzu ita ta gata nan gangariya ana kiran mutane zuwa ga kalmar la ilaha illallah Muhammadu Rasulullah sallallahu alaihi wasallama. Kuma ba mu da rediyo, ba mu da talabijin, in ba yanzu da aka samu wilaya tana nuna wasu abubuwa ba. Duk tsawon shekarun ga 30 kira na aka yi cikin ƙasa kuma duk ya game ƙasa. Amma mutane na da 'yan mahita ga 'yan siyasa, mu ko muna bisa bakinmu, ko mu shekara shekaru ba mu yi wata fati ba, ba mu ce wani ɗan siyasa shi an namu, don mun san siyasa Amerika ba ta hidda musulmi. Mun san kuma irin ta Amerika ta shi jama'a sun san da haka nan, da tsari irin na 'yan majalisa su 300 ko shekaran jiya baka ji Buhari ya shiga majalisa ana kuwa ana dariya ana cewa ƙarya ne ƙarya ne, mutane sun ji a ga BBC. To yanzu kuma mutane shekara 4 da suka wuce cewa sun kai babu mahita daga Allah, babu mahita ga Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, amma in Buhari ya hau za a kawo mahita.
Na Bahaushe na ni garo garo na kwaɗi, amma ba a ce haka ba, amma aikin mu haka ya nuna. Ga sannan duk ɗaya da sikka an kai ga kowa abin da aka ce siq billahi la bin nasi fa innahum anil iktibas ba'iuna. Kai sikka da Allah ba da mutane ba, kan dan su yi ma mahita jinkiri gare su. Sai ga shi mun ka ce shi zai kawo mana mahita, an ka ce ai in ya hau ma duk da buhun gumi 5,000 zai komawa. Ba haka an ka ce ba? An ka ce duk da hetur naira 50 zai komawa. Ashe bala'in ma da za mu gani ya yi ma lokacin Goodluck. Fi sabilillahi, an ka shiga wahala, an ka shiga kwanta. Ka san da cewa ko ɗan talaka an ka kama hanyar nan ta Mahara, tsaye suka yi sai an sai da gona, ko nan Shinkafi na ga wannan abin tausayi. Mahara ma na gani, ƴan uwa guda biyu sun je amsa hakkin mu'assasa. Bancin da Allah ya kaddari guda yana da ɗan uwa, ɗan uwan gwamnan ɗan uwan guda na. Ya taimaka musu ko shi ƙwara miliyan 1. Sai da ƴan uwa suka taru aka tara miliyan 3 suka zama 4. Wasu ce ma da sun ka amshi handset ɗin ɗan uwan, sun ka murza, sun ka ga hotunan Malam Zakzaky. Ƴan fashi cikin daji ashe sun san Malam Zakzaky. Sai suka ce mai ka wala mallamin gana ko rawani ne ɗaya na kaso. Sai ya ce wai da injin aka yi ne ko hannu na ka yi ne? Shikenan, amma sun ka riƙe suka ce sai an kawo, suka ce kai mu muna son ku. Abin da a takaicin mu da ku, ba ku ɗauka AK-47, ku ɗauki bindiga ku ce sai an shari'a, wallahi mu muna kama mu. Ka ji abin da ƴan fashi sun kace. To in ka lura Annabi shekara 13 ya yi Makka ana kisan sahabbai ne, ana yi musu walakanci, bai ɗau bindiga ba, bai ɗau takobi ba, sai ya ce fasbir ya ala Yasir, mau'idukum aljanna. Ku yi haƙuri, kuna da alƙawalin aljanna. In an ka kai ɗauka, za a juya a ɗauka. To haka na ko yanzu hankuri za mu yi a yi ta da'awa. Makamin na waɗanda aka hannun jahiliya, insha Allah shi za su ajiye su yi saranda. Baka ga yanzu suna halbin mu sai nan da nan Allah shi rama mana ba. Ko ƴan uwa ba su ga ta WhatsApp shekaran jiya wani soja wanda an ka baɗe, wanda shi ya jagoranci kashe ɗiyan mallam guda uku na farko. Hafsa hafsoshi na lokacin Goodluck ya biyo wata kwana ɗaya aka tashi da shi. Jaza'i na, sakamako na. Ba mu ga wani shi ma a Nasarawa, a Kwanga, wanda ga tattaki suka buɗa mana wuta. Ni na zo Nasarawa Keffi wurin ziyartar ƴan uwa. Suka ce a asibiti ga ƴan uwa kwance waɗanda aka halba a mararrabar Nyanya, aka kawo soja tun daga wuya ne har ƙasa ya ƙone. Wai ashe mashin ya saye da kuɗin da Buhari ya ba su na halbin ƴan uwa. Roba roba. Yana tsaye da abin yana jin daɗin mashin, sai ɗaya ya faɗi. Mashin ya yi nan, shi ya yi nan. Sai ya tashi ya kakkaɓe bai komi ba. Sai ta ya tadda mashin, ashe mai ya kwance yana zuba, sai but ya kama jiki nai. Ya sheƙa ne sheƙa na duk ya cire jiki ne, an kai asibiti ga gadon ƴan uwa da suka halba gashi. Ya ce a sai ƴan Shi'a na an ka ce, ya ce wallahi da ni an ka halbe ku. Shi da kai ne ya faɗi. Ya ce wallahi da ni an ka halbe ku. Ya ce kuma wallahi ƴan uwana uku sun ka mutu bayan halbin. Ya ce ko ni yanzu da kun ka gani da wutar ga, ya ce wallahi na san ba tashi zan yi ba, don Allah ko ya heme. Allah ya riga ya mai ya kan mai. To yana da kyau al'ummar musulmi mu sani, yanzu da muka ga siyasa ta matso, 'yan siyasa suna yawo cikin ƙauyukanmu da suna a sake zaɓen su. Wallahi babu abin da za su tsinana mana, wanda ya bi su ya bar hanyar manzo Allah sallallahu alaihi wasallam. Wanda ya riƙe ta dama mu ba mu da tamu ciki. Ba gehen Alu muke ba la'anatullahi alaihi, ba gehen kuma ɗan Tambuwal muke ba. Shi ba mu la'ana tai sai in ya halbe mu. Amma wancan da ya halbe ya kashe ya kai mu kurkuku, muna da damar mu ce la'anatullahi alaihi. Wanda ya mana shi damuwa. Saboda haka muna kira ga al'ummar musulmi na Amarawa da Illela, mu yi hankuri, gwagwarmayar musulunci an kai alfijiri, har ka zuga alfijiri ya kullo, yanzu sadiƙin alfijiri na muka jira. Ya kusan alfijiri ya kusan kullowa gaba ɗaya, kowa ya ga haske a ya kowa ya ga haske. Malam Zakzaky kuma ko gwamnatin Buhari ta faɗi, Ko kar ta faɗi ya zan yana nan da ikon Allah. Dama rayuwa da mutuwa, riƙewa da saki daga Allah suke. Don mun tabbata inda wa da Buhari ya so, kwangilar da ya amso ga Isra'ila da Amerika ta a kashe Malam Zakzaky, kuma ya halba ya halba, sai mala'ika ya kara. Shi na aka kaji Malam Mustapha Gadon Kai na cewa, "Baba, ana halbi kana zikiri." Kowa ya shaida cikin gida waɗanda suka zo su ce algawar ta mallam sun kawo gab da gab. Malam Zakzaky ya ce, "To Allah ya shi na nan." Wani bugo mai waya daga Iran ya ce, "So your life now, you mean to say is in danger? Rayuwarka tana cikin hatsari?" Sai Malam Zakzaky bai amsa mai wanda ya ce ba, don kaga da ce mai ɗaya da i tana cikin hatsari. Sai ya ce, "Only Allah alone can save you, can deliver you." Ya ce Allah ɗaya ka tsere tattar. To da ƴan waɗannan kalamai nake cewa Allah ya ƙara mana son manzon Allah, kuma ya saka ma ƴan uwana Amarawa da suka shirya, suka ƙarfafa mu, suka sharafa mu da son manzon Allah. Aqulu qawli hadha wa astaghfirullah li wa lakum. Assalamu.